أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى، ما بعد. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Martanin Sheikh Lawan Abubakar, limamin masallacin Triumph, zuwa ga Nura Arzai, wanda ya ikirarin cewa Sheikh Ja'far Mahmud Adam shine wanda ya yaɗa ta'addanci a Najeriya. Kamar yadda muka yi martani, muka bayyana cewa Malam Ja'far ya ba wa addinin Musulunci da al'ummar musulmai da Najeriya gaba ɗaya da dukkan ƙasashen Afirka gudunmawa wajen yaƙar 'yan ta'addar da suka zo suke da'awar cewa su ɗin sun zo ne da niyyar su yi yaƙi irin na Musulunci, inda malam ya tona musu asiri, ya hankaltar da al'umma akan hatsarinsu, ya tsoratar da gaban hanya irin tasu, ya ji hankalin hukuma akan ta ɗauki mataki akan su, su kansu ya musu nasiha akan hatsarin da suke so su janyo wa al'ummar su, wanda hakan zai iya bayuwa ga a zo a dinga kashe 'yan ƙasar su a wasu shekaru masu yawa a nan gaba bayan mutuwar su, amma kuma suka yi kunnen ƙashi suka ci gaba da yaɗa shubuhohinsu. Shi kuma wannan mutum da ake cewa Arzai, a daidai lokacin da Malam Ja'far ya ba da waccan gudunmawa, ba wata gudunmawa da ya bawa addininsa da al'ummarsa da ƙasarsa, shiru yayi akan waɗannan 'yan ta'adda. Sai bayan ainihin wato Malam Ja'far ya bar duniya, sai kuma ya dawo yanzu a wannan lokacin da ba ma an manta da shi ba, a san da shi ba, ya fito domin neman shahara da neman bayyana, yake jingina Malam Ja'far abin da Malam Ja'far ya yaƙi da shi, shi kuma bai yaƙi da shi. Wanda muka ce in har haka ne, shi ɗin shi za a tuhuma da ta'addanci, domin ba a ji saututtukansa inda yake ba wa hukuma gudunmawa wajen yaƙi da waɗancan halakakkun mutane ba. To kaga fitowarsa a yanzu ya soki Malam Ja'far bayan Malam Ja'far ya yaƙi da su, aiki yake wa 'yan ta'adda, ya sani ko bai sani ba, ta hanyar ɓata sunan mai yaƙi da 'yan ta'adda ɗin, irin yadda azzaluman wasu ƙasashe na Turai suke ƙirƙirar 'yan ta'adda su tura su cikin al'umma su haddasa fitina, kuma ƙarshe su zo su riƙa jingina Musulunci cewa shi ne ya ainihin ƙirƙiro wannan ta'addanci. Haka zalika mun bashi misali da cewa 'yan mallakan makami don a kare kai ta'addanci ne, kamar yadda shi Arzai ɗin ya tuhumi Dr. Idris da ta'addanci, saboda dakta ɗin a cewarsa Dr. Idris ya mallaki makami, wanda kuma muka ce ko da Dr. Idris ya mallaka, mallaka ce ta wato abin da doka ta tanada, ma'ana ya mallaka ne ta hanyar da ta dace, ba wai ya mallaka ne ba tare da izinin hukuma ba. To ai manzon Allah bai taɓa rabuwa da kare kansa ba da shi da sahabbansa sallallahu alaihi wa sahbihi wasallam. Hatta shi kansa jihadin da yake magana, ai annabi yayi, sai dai kawai da bambanci da jihadin Musulunci da na 'yan ta'adda. Me yasa mabiya son zuciya daga cikin waɗanda zuciyarsu ta mutu, tsoron maƙiya addinin Musulunci yasa suka zama su ma suna neman su zama maƙiya addinin kwata-kwata, ba sa tabbatar da abin da manzon Allah ya tabbatar, Ƙur'ani da suna suka tabbatar na jihadin Musulunci, ko dan gudun kada a jingina musu aikin 'yan ta'adda? Me zai hana su yi magana akan haƙiƙanin yaƙin musuluncin, su bambance shi daga aikin 'yan ta'adda? Sai su kuɗin goro, ba san cewa hakan radda ne ba, ƙoƙarin jingina wa annabin su aikin ta'addanci ba ne. Matuƙar sun yi kuɗin goro ba su bambance tsakanin wancan da wannan ba. Allah ya kyauta.
To zan yi wani takaitaccen bayani. Taken bayanin shine tabarmar kunya a naɗe ki da hauka. Ga wanda yake bibiya ta ko a social media ko a karatun Ƙofar Wambai kila sati 2 da suka wuce ko 3. Na yi magana akan wani malami da ya kama sunana ya ce ƙarya nake yi, sai na bashi amsa a lokacin na saya sunansa da girmamawa da mutuntawa. To amma na yi masa ƙalubale na ilimi, na ce ni ban ce ƙarya kake ba, amma a bari da ni da kai masu sauraro su yi hukunci a gawaye maƙaryaci. Na buɗe littafi na karanto maganganun malamai na ilimi, na ce shi ma in ya isa haka zai yi, shi ma sai ya buɗe littafi ya ce ni kuma ƙarya nake, ko dai maganganun nan babu su ko kuma ba yadda na fassara su ba. To ƙarshen tuka-tuka tik, yau ba zan ɓoye sunansa ba, kama sunansa zan yi. Amma a ƙa'idar da Musulunci ya koyar da mu, a ƙa'idar da malamanmu suka karantar da mu, idan mutum ya saba wa Allah a kanka, kai kuma ba ka saba wa Allah a kansa. Idan shi yayi ba daidai ba, kar kai kuma ka biye wa zuciya wajen ramuwa, kai ma kai ba daidai ba. Shine Bahaushe ce idan hankali ya ɓace, Hankali ne yake nemo shi. Sunan wannan mutumi, tare da girmamawa kamar yadda na faɗa a wancan lokaci ga furfurarsa, Nura Arzai. Malam Nura Arzai. Na ce masa malam ne ba dan mai ilimi ba ne, dan ta bayyana ba mai ilimin ba ne. Na ce masa malam ne dan furfurarsa. A madadin ya amsa ƙalubalen da na yi masa, sai ya yi wani abin da lafiyayyen hankali ba zai yi ba, ballantana ilimi. Ya zo ya kama sunan malaminmu, uban ɗakinmu, Sheikh Jafar Mahmud Adam. Ya yi masa sharri, ya yi masa ƙage, ya yi masa ƙazafi. Ya kira shi da suna mugu. Shi ya tarbiyyantar da Boko Haram, shi ya jagoranci yaƙin Boko Haram. Wannan ƙarya da ƙage da sharri da ƙazafi, wallahi na rantse da Ubangijin da ya ƙagi sama, shi a cikin zuciyarsa lokacin da yake faɗar wannan maganar ya san ƙarya yake. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim yaquluna illa kadhiba. Wallahi ya san ƙarya yake. A ƙasan nan in akwai mutum lamba ɗaya da ya yaƙi Boko Haram a cikin malamai, to Malam Jafar ne. Hukumar da kake kira izuwa gare ta ta sani, ta fi ka sanin wannan. Saboda ban manta ba, bayan kashe Malam Jafar ko da shekara ɗaya ko da ɗoriya da kaɗan, sojoji suka zo da kasunan Malam Jafar buhu-buhu na ƙalubalen da yake wa 'yan Boko Haram a masallacinmu na Triumph suna rabawa. Saboda a ƙarshe shawarwari sun tabbata ga jami'an tsaro na sun gano da ƙarfin bindiga ba za su iya kashe wannan fitinar ba. Saboda fitina ce da waɗansu suna ɗaukar abin kamar ilimi ne, jihadi ne, bautar Allah ne. Malamai ne kaɗai za su iya yaƙar wannan abu da hujjoji da ayoyi da hadisai da dalilai. Duk ƙasashen da aka samu fitina irin wannan ta Boko Haram, to malamai ake sawa a gaba su yaƙi abin. In an kama masu abin, ana zuwa ne a zaunar da su da malamai, a yi debate, malamai su ƙure su. Kuma cikin malaman da ya wa sharri akwai Dr. Idris Abdulaziz, wanda Dr. Idris Abdulaziz kowa ya sani a fili yana daga cikin mutanen da suka ƙalubalanci Boko Haram. In baka sa shi na biyu ba ma bayan Malam Jafar, ba za ka sa shi na uku ba. Domin ya yi muƙabala da shugaban 'yan Boko Haram, muƙabalarsa ta fi kowace muƙabala kyau da aka yi da su. Wanda Malam Albanin Zaria, Allah ya ji kansa da rahama, sai da ya sa masa albarka akan wannan muƙabalar. Ya ce Malam Idris yana yawo da bindiga. Ai Malam Idris namiji ne, ba mace ba ne irinka. Namiji ne ai. Malam Idris yana da kamfani ne na security, inda ake ɗaukar ma'aikata a wajensa su je su ba da tsaro, su tsare gate, su tsare kaza, su tsare kaza. Security company yake da shi, sunansa Danga Security. Da haka wannan kamfanin na security registered ne, gwamnati ce ta yi masa izini. Kuma waɗanda suke ɗauke da makamai tare da shi na security, gwamnati ce ta yi musu izini. Da haka idan kana ganin kana faɗa ne wai don ka tunzuro gwamnati ko kaza kaza kaza, kifi na ganin ka mai jar koma. Kuma ka sani, ƙalubalen ilimi ne da muka yi maka ka kasa amsawa, shine kake tabarmar kunya a naɗe ta da hauka. Mun riga mun gane ka. In ba haka ba, mu dawo kan Malam Ja'far. Malam Ja'far ɗan halak ne. Ɗan halak ne a karan kansa, kuma ya haifi ‘yan halak, kuma ya koyar da ‘yan halak. In ka isa ka zama ɗan halak irin Malam Ja'far, ka mutu a ce ga abin da ka iya. Malam Ja'far, Shehu Ɗahir Bauchi, duk ƙiyayyar da yake wa Izala, amma ya ce Ja'far ya san Ƙur'ani. Kai yau ko dukan ƙirji da hayaniyar taku ba mu ga wani shehi da ya maka tambarin ka iya ba. Ja'far ya haifi Zainab. In ka isa ka nuna mana ƴakka irin Zainab. Wallahi na rantse da Ubangijin da ya ɗaukaka sama ba tare da dirka ba, wallahi Zainab ta fi wannan ilimi. Abu ɗaya ne, ku gwada, ku je ku ji duk abin da yake da sunan wa'azi, ku ji abin da Zainab take, ku haɗa ku gani. Waye yake bankaura, waye yake magana ilimi?
Ba abin da ya iya tun Malam Ja'far yana da rai, wannan mutumin ba abin da ya iya illa hasada gare shi. Bari in gaya muku abin da ba ku sani ba, tare suka yi sakandare, duk GATC Gwale suka yi. Tun a makaranta malam yake ba shi ruwa. Tun malam yana da rai, in za ka samu waɗanda suke zagin malam lamba ɗaya yana daga ciki. Amma da yake malam tuni ya ba shi baya, na gaba ya gaba, malam bai taɓa tanka masa ba, saboda bai isa ya tanka masa ba. Inda magana ilimi kake sai a tanka ma. Malam Jafar ya sha faɗa, in kuna bibiyar kasunansa da yawan ku za ku ji wannan. Yana cewa akwai wata unguwa a Kano, in an gayyace ni bana zuwa, domin a unguwar tana daga cikin unguwa lamba ɗaya da aka fi zagina a ciki. Yana nufin unguwarsu Arzai. Arzai. Saboda shi tuntuni ba abin da ya ɗauka wa kansa sai wannan bakar hasada da ƙiyayya. Shi ba Ƙur'ani ya iya ba. In ya isa ya gaya mana wani shehin ɗariƙarsa, ba wai ɗan izala ba, da ya masa shaida ya iya. Amma mu shehinka ne ya ce malam ya iya. Larabawa suka ce wa malihatun shahidat biha darratuha wal haqqu ma shahidat bihi al a'da'u. Ƙololuwar gaskiya shine abin da maƙiyinka ya yadda ka iya, ba ma masoyi ba. Kuma ma ni ina daga cikin ƙanana ƙananan ɗaliban malam. Da haka wallahi ko da za a tsinke wuyan nan baka isa kai magana a kansa mu kasa tanka maka ba. Baka isa ba wallahi. Baka isa ba. Malam yayi muku cikin da ba za ku taɓa iya haifarsa ba. Domin ya faɗa, ba dan tarbiyyar da ya ɗora mana ba, wallahi da ka sha mamaki. Akwai wani kilif ɗinsa da yake cewa, ya ce mu dan ka zagi Shekul Islam Ibn Taymiyya, ka zagi Ibn Abdul Wahab, ka zagi Malam Abubakar Mahmud Gumi, za mu ji ciwo, malamanmu ne, amma baka isa mu zo mu kafa mumbari dan mu rama musu ba. Amma ka sani in kai kuskuren ilimi ko kai ƙaryar ilimi, to sai mun tona ma asiri, sai mun maraddi ko za ka mutu. Daka yanzu bayani ne ya biyo na ɗan shafa kanka akan malam, ba wai rama masa nake ba, Allah ya riga ya gama rama masa. Allah ya gama rama masa. Karramawar da Allah ya yi wa bawan Allah nan, ai ta kamre, me kuma za mu ce masa? Babu wani abu da za mu yi. Kai ne abin tausayi da ire-iren mu mu 'yan baya, amma shi ya riga ya wuce, ya riga ya wuce. A yau idan yana karantar da Ƙur'ani, kai ka ce za ka je gadon kai ka gan shi, kuma ko maƙiyinsa ne in yana karanta Ƙur'ani sai ya ce wallahi mutumin nan ya iya. Irin abin da Bahaushe yake cewa sai ko malam sai dai ya ce haramun ne, amma da ba dai ya ce ba daɗi ba. To ko ɗan bid'a in Malam Jafar yana tafsiri sai dai ya ce ban yadda ba, amma ba dai ya ce ba a iya ba. Wani abu da Allah maɗaukakin sarki ya masa, wato in ka san ƙin da Shehu Ɗahir Bauchi yake wa ‘yan izala, amma Allah ya matsi bakinsa ya ce Jafar ya iya, ai magana ta ƙare malam, ai magana ta ƙare wallahi, ai an gama. In kuma ka isa ka ce Shehu Ɗahir Bauchi abin da ya faɗa kuskure ne, to abin da nake maka ƙalubale da shi yanzu shine bayan wancan ƙalubale na ɗaya zan ƙara mana biyu. In ka isa fito ka nuna mana me ka iya, fito ka gaya mana wani shehinka da ya baka tazkiya ya ce ka iya. Ba wai yanzu a je a shirya ba, a'a, wani shehinka da ya ce ka iya, ballantana kuma wanda ba naka ba ya ce ka iya. Mu duk mun yadda baka iya ba. Kuma ni ɗin nan almajiri na ƙasan almajiran Malam Jafar ina ƙalubalantarka a duk inda kake so akan kowace matsala ta addini, zan iya zuwa in same ka kuma in nuna maka baka iya ba wallahi. Baka iya ba. Ai mu yanzu abin da muke cewa da ku ba magana wai Qur'ani ko hadisi ba ne. Wannan daman tabbas ta bayyana ba ku iya ba. A'a, yanzu abin da muke kalubalanta ku, ɗariƙar taku ce ma ba ku santa ba, ba ku iya ba. Sai ku ce babu abu a ɗariƙa, sai mu buɗe muku Jawahirul Ma'ani mu nuna muku. Wannan shine abin da muke ta baku na kunya yanzu. Ku tsaya ku kara wannan. Ku tsaya ku iya ɗariƙan ma tukuna. Wannan shine abin da muke gaya masa. Da haka ka sani cewa Malam Jafar ya bar 'yan halak, kuma muna ƙalubalen ka kai ma ka bar ɗan halak. Kama amsa sunan halaccin, ba halacci na wai ba a haife ka da uwa da uba ba, ba wannan muke nufi ba. Halacci na ka isa. Malam Jafar mutumin Katsina ne, ɗan Daura ne.
Amma ya zo jihar Kano ya yi karatun Ƙur'ani, ya ƙware. Aka zo aka yi musabaƙar Ƙur'ani da jiharsa ta Katsina da jihar Kano, ya fito wa Kano, ya kada Katsina. Sarkin Kano mai martaba Alhaji Ado Bayero ya naɗa masa rawanin gwani, ya iya. Ya zo garinku ya fi ku rawa. Ya zo ya yi muku awe, ya yi muku ci ɗaya canja gola, ya yi muku fata-fata, ba za ku iya ba wallahi. Ya tafi ya bakku da bashi, sai dai kura ta mutu da haushin kifi. Idan gorin gari kai masa abin da yawa garinka baka iya yi wa garin ba. Kai kana amsa sunan unguwa daga cikin unguwannin Kano, amma baka haifi ba haifuwa ta unguwar. Me kai wa unguwar? Me ka tsinana mata? Shekaru ba rana ba. Shekaru ba rana ba. Kana maganar da ko mu yara muka yi ta za a yi mana faɗa da furfura a haɓaka. Ko mu yara muka yi irin maganganun da kai ya kamata a yi mana faɗa. Maganganu ne wanda a cikinsu babu dattako, babu sanin ya kamata, ballantana maganar ilimi. Kuma ka nuna mana wani ɗa da ka haifa wanda ya haifu irin yadda ya Jafar ta haifu. A yau in an ganta ba tare da ubanta ya gama yayi ba, dan Jafar Allah ya masa albarkar da har yau ya ƙi gama yayinsa. Ya mutu amma ko gobe ake tafsiri aka kunna nasa, daina jin na masu rai ake yi a koma nasa. Ya ƙi daina yayi saboda ya shuka alheri, saboda ya hidimta wa littafin da baya tsufa. Muryarsa ta zama ta ƙi tsufa saboda ta ta'allaka da littafin da baya tsufa. To amma kai na tabbatar da yau in ka mutu, kai baka mutu ba da ranka, wannan abubuwan da kake na abun kunya, ƴaƴanka ba za su zo su ji ba, ba za su zo su bi comment ɗin da ake yi akan babansu ba. Ka yi magana ana comment na alautir alatsi ne, ƴaƴanka suna kallo. Ni da na gani wallahi ƴaƴanka na tausayawa, ƴaƴanka na tausayawa, ba kai musu halarci ba, baka kyautata musu ba. Ka yi magana da babu ilimi, babu dattako, babu sanin ya kamata a cikinta. To da haka ka sani, mu a ɗabi'anmu da tarbiyyar da malamanmu suka yi mana, muna girmama dukkan mai girma, amma fa ba ma tsoro, ba ma tsoro. Kuma akan addininmu mun sai komai, mun sai komai. Mu ba mata ba ne ba. Da haka mun shirya wa dukkanin abin da kake jin ka shirya masa, duk abin da kake jin kana takama da shi, muna takama da shi, tare da girmamawa. In ka girmama kanka, ka mutunta kanka, falillahi alhamdu, haka muke so. Amma wallahi summa tallahi, akan magana ta ilimi, akan magana ta keta alfarman malamanmu irin wannan da kage da sharri da kazafi, ba mu ce malamanmu ma'asumai ba ne. Yau in zuwa kai ka ce Malam Jafar yayi kuskure kaza na ilimi, wallahi zan tankwashe kafa in zauna a gaban ka in ji dan in karu. Saboda ni yana daga cikin abin da na amfana da shi a wajen Malam Jafar, Allah ya ji kansa da rahama. Wato baka ganin yana karsashi sai ya zo raddi. Idan aka taɓa matsalar ilimi malam ya zo raddi, to kai ɗalibi ka fi mora, saboda Allah ya bashi ihada da ta haƙiƙi, sai ya ɗauko matsalar tun daga tushenta, ya jijjiga ta, ya karkaɗe ta, ya cire saiwarta, sannan sai ya yi gaba. Ba na mantawa akwai lokacin da ya zo magana akan miƙati, ya samu saɓani da wasu daga cikin malamai ahlus sunna, ‘yan uwa mutanen jihar Kaduna. Da ya zo maganar miƙati, yana karantar da tafsiri Raddul Azhan, ya zo maganar da Malam Abubakar Mahmud Gumi ya faɗa na cewa shi bai yadda Jidda miƙati ba ce, amma sauran malamai sun yadda Jidda tana iya zama miƙati. To Malam Jafar ya saba wa fatawan Malam Abubakar Gumi a nan. Da haka wasu daga cikin malamanmu na Kaduna ahlus sunna sai suka tanka wa Malam Jafar, dan me zai mai da martani, Malam Abubakar Gumi ya ce kaza. Wallahi da ya zo ranar kakkasha mamaki, ya ce to malam ba mu san wani dattijan arziki da Allah ya a Najeriya wanda Allah ya nuna mana ba a zahiri tun bayan Shehu Dan Fodiyo kamar sa. Ya ce to amma bai koyar da mu mu yi masa takalidi ba. Dan haka gashi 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 malam ya kawo dalilai, ya karanto reference da komai. To da haka mu mun yadda malamanmu ƴan adam ne, suna kuskure, kuskure na ilimi wannan abu ne wanda yake a fili, kowa zai iya yi kuma kowa za a iya gyara masa.
Amma ka zo ba su ji ba, ba su gani ba, kai musu sharri, kai musu kage, kai musu kazafi, kuma mu ja baki mai shiru, to ba mu zama 'yan halal ba, ba mu musu halacci ba. Allah maɗaukakin sarki kuma ya tsare mu, mu zama butulu, mu zama waɗanda ba 'yan halak ba. Mutane su karantar da mu, su ɗora mu akan turba madaidaiciya bayan datarwa Ubangiji, sannan wani ya zo ya ci mutuncinsu mu ja baki mai shiru, wannan ba zai yi ba. To wannan mun amsa maka a magance kenan, amma a hukumance ka jira me zai biyo baya. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.